محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، shugaban wannan zama mai albarka, shugabanmu, babanmu, Sultanul Muslimin, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar the Third, CFR MNI, wakilin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, Right Honorable, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jiha, Malam Sa'idu Umar, FCNA, mai martaba Sarkin Argungu, babanmu da ke tare da mu a wannan wuri, babban malaminmu kuma mai gayyata zuwa ga wannan buɗe masallaci, Fadilatu Sheikh Al-Muhaddith Professor Mansur Ibrahim Sokoto, sannan malaminmu mai nasiha a wannan wuri mai albarka, Fadilatu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sauran malamai da ke wannan wuri, ɗan uwa Dr. Jabir, da sauran malaman da ban samu ambaton sunansu ba, sauran manyan ma'aikatan gwamnati da ke wannan wuri mai albarka, sauran baƙi da aka gayyata, wakilai na gidajen barakatu. Dan uwa Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce Sheikh Sudais baya tari, baya gyaran murya. Ni kuma na fara tari da gyaran murya. Maybe daga baya zai mana fashin baki. Na biyu, kamar yadda dan uwa ya faɗa, ni ma kusan gayyatan haka ta same ni. Ba na ƙasar nan, na tafi, na yi tafiya ta aiki. Aka tura min saƙo cewa ɗan uwa Professor Aminu, Professor Mansur Ibrahim Sokoto ya buƙaci na zo ni Sokoto ranar Juma'a wajen buɗe wannan masallaci mai albarka. A ƙa'ida ina tsammanin zan dawo Najeriya yau ne. Ganin wannan gayyata ya tilasta na canja tafiyata daga dawowa yau na dawo jiya da yamma. Kuma na sauka Abuja cikin taimakon Allah, yau kuma gani a Sokoto don amsa wannan gayyata mai albarka. Na biyu, ina mai tuna cewa zuwa na Sokoto na ƙarshe shine zuwa da muka yi ga jajewa mai alfarma Sultanul Muslimin da kuma gwamnatin jihar Sokoto akan waƙi'a da ta faru ta kasuwa wanda aka samu asara mai yawan gaske. Mun zo wannan gari mai albarka ranar 25 ga watan Januwari shekara ta 2021. Wannan shine zuwa na na ƙarshe, sai kuma yau da Allah ya bani ikon dawowa. Ina mai aiki da wannan dama na yi jaje zuwa ga 'yan uwanmu na wannan jiha ta Sokoto bisa ga abubuwa da suke ta faruwa a garin nan da kuma a jiha ɗin da makwabtanmu a wannan wuri kamar jiha ta Kebbi, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kaduna da makamantansu, musamman na kashe-kashen rayuka. Ina roƙon Allah Ta'ala waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke raye Allah Ta'ala ya ci gaba da kare mu. Waɗanda suke kashe mutanen nan Allah Ta'ala ya shirye su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ya sa bala'i da musifa ya ƙare a kansu su kaɗai. Waɗanda suke da alhaki a hannunsu na kiyaye rayuka, Allah ya ba su ikon tsayawa tsayuwar daka su tabbatar da an kiyaye rayuka ɗin. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala aminci da muke da shi a wannan ƙasa, Wanda muka shaida shekara 30, 40 ko ma 25, muna roƙon Allah Ta'ala ya dawo mana da shi. Wannan zamani da muke ciki su ne ake kira ayyamul fitan, kwanaki na fitintunu, wanda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ke cewa: "Wallazi nafsi biyadi, la ya'tiyanna alaikum zamanun la yadri al-qatil limadha qatal wa la yadri al-maqtul limadha qutil." Wannan hadisi iya Sahihu Muslim, hadisi ne na 2908. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa zamani zai zo, na rantse da wanda raina yake hannunsa, wani zamani zai zo muku da za a wayi gari mutum ya yi kisa bai san me yasa ya kisan ba. Mutumin da aka kashe, idan da za a tashe shi, wallahi bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba. To wannan shine zamanin da muke shaidawa a yanzu. Wannan kashe-kashe min ashiratis sa'a, iya daga cikin alamomin tashin kiyama, wanda ya zama wajibi kowa a cikinmu ya ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Alamomin tashin kiyama sukan zo ne don su mana wa'azi mu ƙara kusantuwa zuwa ga Allah Ta'ala. Allah ya ba mu ikon kusantuwa zuwa gare shi. Kuma duk waɗannan fitintinu da jarrabawa kala-kala da Allah ya alkawarin zai jarrabe mu, muna roƙon Allah ya ba mu mafita. Ƙur'ani ya gaya mana Allah zai jarrabe mu: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Cikin Bakara aya ta 155, 156 da 157. Allah ya ce: "Wala nabluwannakum, wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, min alkhawfi, na tsoro, wal ju' da yunwa, wa naqsin min al amwal, da kuma tauyewa na dukiyoyi, wal anfus, da rayuka, was samarat, da 'ya'yan itatuwa." Sai ya ce: "Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu a cikinsu. Kuma a hasiban nasu ayyuturaku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Cikin Ankabut aya ta 2 da ta 3. Allah Ta'ala ya ce, shin mutane suna zaton mu bar su haka kawai ba sai mun jarrabe su ba? Allah zai jarrabe mu. Muna roƙon Allah ya sa mu ci jarrabawa. Waɗannan fitintunu da ke faruwa, muna roƙon Allah ya nuna mana ƙarshen su. ‘Yan uwanmu da suka rasu a ciki, Allah Ta'ala ya yafe musu kurakuransu. Waɗanda suke tada fitina, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah Ta'ala ya mai da bala'in ya kare a kansu, ya kuma kare sauran bayinsa gaba ɗaya. Wannan taro da muka yi a nan wurin taro ne na buɗe masallaci da za a ƙaddamar da babban limamin wannan masallaci. Idan na fahimci saƙon da kyau, shine Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Sani Abdullahi, alƙalin alƙalin musabaka na ƙasa. To muna roƙon Allah Ta'ala waɗanda suka gina wannan masallaci ya sa a mizanin ayyukansu na ƙwarai. Na so na yi magana akan muhimmancin gina masallaci, amma ɗan uwa Fadilatu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullahu ta'ala yayi, ba buƙatar na maimaita. Zan karkatar da magana akan yin ayyukan alkhairi ne ga baki ɗayansu, wanda gina masallaci na ciki. A cikin ayyamul fitan, kwanaki na fitintunu, lokacin jarrabawa, babu lokacin da ake buƙatar mu yawaita ayyukan alkhairi irinsu. Dukkan mutumin da Allah Ta'ala ya nufe shi da alkhairi a rayuwa, musamman a lahira, to za ka ga jiyansa ta fi shekaran jiya kyau, yau ɗinsa ta fi jiya kyau, kuma yana tanadin gobe tafi yau ɗinsa kyau, kuma iya tanadin jibi tafi gobensa kyau. Wannan ita ce siffar musulmi na ƙwarai da zai yi nasara. Duk lokacin da ya zo muna kusantan kabari, ayyukanmu ba sa ƙara kyawu, to muna cikin hatsari. Mafi girman bala'i kuma ya zama muna kusantan kabari, ayyukan ba a tsaye suke ba, suna ƙara kuma lalacewa, to ba fitina da ya kai wannan muni. Ya zama ɗan adam shekaran jiyansa ya fi jiyansa, jiyansa ya fi yau ɗinsa, kuma bisa ga tattakinsa in ka duba gobensa za ta fi yau ɗinsa, kuma jibi za ta fi gobe kyau. Wallahi al'azim ba bala'i da ya kai wannan a rayuwa.
Ya dace ya zama muna kusantan kabari, ayyukanmu suna ƙara kyau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya cewa idza arada Allahu bi abdihi khairan asalahu. Idan Allah, wannan hadisi iya cikin sahiha, hadisi na 1114. Manzon Allah ya ce idan Allah yana nufin bawansa da alkhairi, yana sa rayuwarsa ta yi zaƙi kamar zuma. Yadda ka san zuma ke da ɗanɗano, to haka Allah yake mai da rayuwarsa. Sahabbai suka ce wa ma'asaluhu, ta yaya Allah zai zumantar da shi din, yaya wannan zuma take? Ya ce yuwaffiquhu li amalin salihin qabla mautihi thumma yaqbiduhu alayh. Allah zai datar da mutum yayi ta yin ayyuka na alkhairi har ajalinsa ya same shi akan aikin alkhairi. Allah ta'ala ya ɗauki wannan ran nasa yana aikin alkhairi. Wanda ya gina wannan masallaci muna kyautata zato gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gina masa gida a cikin aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana musulmai da ke da rufin asiri da za su tsaya su share wa musulunci hawaye a kowane irin ɓangare da ƙalubale yake tunkaranmu. Ya ce kada a bayyana, kuma mun san muhimmancin ɓoye sadaka da kuma bayyana aikin alkhairi. Dukkan aikin da mutum ya ce kada a bayyana kuma ya tsarkake zuciya, sunna ce ta Allah, suna ƙoleta Allah sai ya bayyana shi. Me iya yi wa Allah ya bayyana bayan mutum ya bar duniya. Wata rana a garin Madina, a zamanin tabi'ai da atba'ut tabi'in, wani mutum ya shiga masallaci, ana cikin fari babu ruwa, an fito an yi salatul istisqa lokaci mai tsawo amma ruwa bai zo ba. Muhammad bin al-Munkadir alaihi rahmatullah ya ce ina cikin masallaci ina zaune, na rasa me yake mun daɗi. An yi salatul istisqa, an yi addu'a, an yi addu'a a garin Madina babu ruwa. Yace sai wani mutum ya shigo masallacin. Yana shigowa ban san waye ba, ba ma wanda ya san shi a wurin. Rubba ash'atha akbara law aqsama ala Allah al-abarra. Ya shigo masallaci, shi bai ganni ba, ni na gan shi. Yana ɓoye aiki, ya wuce gaba sai ya nafila raka'a biyu kamar lokacin salatul duha. Yana idar da sallah sai ya ɗaga hannunsa sai ya ce ya Allah, mutanen garin annabinka sun roƙe ka ruwa, Allah baka musu ruwa ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka yi ruwa, wallahi nace Allah sai ka yi ruwa. Muhammad bin al-Munkadir alaihi rahmatullahi ya ce hadha rajulun majnun, ai wannan mahaukaci ne, Allah kake sanya wa sharadi? Yace ina kallon sa mahaukaci, bai sauke ruwa ba, bai sauke hannu ba, sai ruwan sama ya sauko. Ya fita a masallaci a cikin ruwa yana jikewa, ya tafi gidansa. Ya ce sai na bi shi a baya, na je na ga wane gida ya shiga. Bayan lokaci na koma masa, ina komawa na ce bawan Allah, ashe ba duku ne. Zai ce mun ka zo a maka aikin dukanci ne, kana so a gyara ma takalmi ne ko kaza? Ya ce a'a, ai lokaci kaza da ka shiga masallaci kai addu'a. Ya ce sai na ga fiskarsa ta canja, hankalinsa ya tashi. Tunaninsa shine aikin alkhairin da ya ɓoye Allah ya bayyana shi, sai ya shiga cikin damuwa. Na'am, me ke faruwa a wannan lokaci? Ya ce sai hankalinsa dai, sai na bashi haƙuri, sai na gudu saboda yadda na garansa ya hankalinsa ya tashi. Bayan kwanaki ban ji ɗuriyarsa ba, na sake bincikawa shiru, na sake tattaki na zo gidansa, sai aka ce to ai bawan Allah, tun ran nan da ka zo ka tunkare shi ka masa magana ba mu san me faru tsakaninku ba, da ka tafi ya tattara kayansa, har a yau babu labarinsa. Sau da haka sunansa ma ba a san wane ne ba. Ya ɓoye aikin amma Allah ya bayyana, duk da ba a san sunansa ba, amma Allah ya bayyana aikin alkhairin. Imamul Bukhari alaihi rahmatullah, Muhammad bin Ismail, ya wayi gari ya taba shiga masallaci, kawai gashi ya gani an yar a masallaci, sai ya ɗauke gashin a ɓoye kada kowa ya gani, sai ya je yar. Shi yana gaba wanda ya gan shi, amma magabata sun rubuta wannan aikin alkhairin a tarihi cewa ya tsinci gashi a masallaci ya ɗauka ya je waje yar, kuma yana ɓoyewa kada a gani. Saboda me? Saboda alaƙarsa da Allah kar ta lalace. Abinda nake bayyana shine duk yadda aka ɓoye aikin alkhairi aka yi shi don Allah, Allah yana bayyana shi a lokacin da Allah ta'ala ya ga ya dace a bayyana. Kula ga wannan, ko da ba mu san waye gina ba, muna roƙon Allah ta'ala ya gina masa gida aljanna da iyayensa da zuriyarsa gaba ɗaya. Magana akan ayyuka na alkhairi, gina masallaci na daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi da sunna ta karantar da mu mu riƙa aikatawa. Mun san dai mashhurin hadisi na Muslim, idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. Hadisi na Muslim, hadisi na 1631. Banda wannan akwai hadisi da nake son magana akai, hadisi ne na Ibnu Majah alaihi rahmatullah.
Da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya karantar da mu wasu manya-manyan ayyuka na alkhairi kaman guda shida zuwa bakwai da ake bukatan dukkan wani musulmi mai imani ya aikata su gabanin barin duniya. Idan iyayenmu sun bar duniya, to mu yi ƙoƙarin aikata waɗannan ayyuka a matsayinsu don Allah Ta'ala ya kai ladan zuwa gare su. Waɗannan su ne sadakatun jariya, sadaka mai gudana, wato ongoing charity. Aikin alkhairin da ka yi wanda ladan ba rana dai ake samu ba, matuƙar wannan aikin yana wanzuwa, ladan ka zai ci gaba da wanzuwa da ikon Allah. Wannan hadisi, fiyayyen halitta as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara, wa waladan salihan taraka, wa mushafan warratha, aw baitan libni sabil bana, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imam Ibn Majah alaihi rahmatullah, hadisi na 242. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya inganta hadisi din a cikin wannan littafi din. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce da daga cikin ayyukan alkhairi da ke saduwa da mumini bayan rasuwarsa, na farko ya ce ilman allama wa nashara, ilimin da mutum ya yi mai ya karantar ya watsa. Shi yasa karantar da addini iya daga cikin sadakatun jariya. Idan Allah bai baka ilimin da zaka karantar da jama'a da yawa ba, sai ya rufa maka asiri na dukiya, to ka koyi ɗabi'ar dukkan inda ake buƙatan takaddun addini a karantar, za ka ɗauki dukiya ka saya fi sabilillahi. Masallacin nan an gina, sai ka ce to duk ƙur'anai da ake buƙata da takaddu da ake buƙata a karanta a labirari za ka saye su. Bai yiwa miliyan 3 ne, miliyan 4 ne, miliyan 5, to ka samu ladan da matuƙar ana karanta waɗannan takaddu, insha Allah ladan ya saduwa zuwa gare ka. So daka idan har Allah ya sa ba mu da ilimin da za mu karantar, to kuma Allah bai haramta mana samun ladan karantarwa ta ɓangaren sayan takaddun da za a ainihin karantar ɗin ba. Ilimi da watsa ilimi iya daga cikin manyan ayyuka da ke kusantar da bawa zuwa ga Allah. Idan muka duba ayar da Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim, cikin Ali Imran aya ta 18. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ce a wannan aya Allah ya kambama matsayin ilimi da masu ilimi ta ɓangaren da Allah ya kira kansa shaida na la ilaha illallah. Allah shine shaidan kan cewa shi shi kadai ne, bai da abokin tarayya. Mala'iku su ne shaida na biyu, sai Allah ya ce wa ulul ilmi, masu ilimi su ne shaida na uku. Sai ce a nan wurin Allah kuma ya walakantar da jahilci da jahilai. Ko da jahili ya yadda da Allah ɗaya ne, Allah bai kafa hujja da shaidarsa ba, ya kafa hujja ne da shaidar masu ilimi. Me dalili? Saboda ba a kafa hujja da jahilci. Don haka ilman allama wa nashara, mu zama mutane masu watsa alkhairi. Muhadarat aka yi masu amfani, sai ka yi ƙoƙarin samun wannan darasi ka watsa cikin al'umma. Kana iya samun lada cikin rahamar Allah kwatankwacin wanda ya yi wannan muhadara din. Mai iya yiwa ka fi shi kyakkyawar niyya, sai Allah ya baka ladan da shi bai samu ba. Na biyu, wa waladan salihan taraka, shine ɗa na ƙwarai da mutum ya bari. Ƙoƙari mu bar ‘ya'ya na ƙwarai, wallahi al'amari ne mai muhimmanci a kanmu. Kada uba ya ɗauka wai na haifi yara magana ta ƙare. A'a, manufar ba haihuwa ba ce, manufar shine mu samar da salihan bayi a bayan ƙasa. Yau duk waɗanda suke ta'addanci a Najeriya ai suna da iyayen da suka haife su. Wane uba ne yake alfahari da wannan ɗan? Waɗanda suke garkuwa da mutane suna da uwa da uba. Wane uba ne ya fito yake alfahari da cewa wannan ɗansa ne? Ba wanda yake yi. Ashe ana tunƙaho da haihuwa ne in an haifi 'ya'ya salihai bayin Allah na ƙwarai. Yanzu nan masallacin wanda ya gayyata ɗa ne haihuwansa aka yi. Shugabanmu na zama a nan da iyayensa, duk wanda yake wannan matsayin yana alfahari da shi. Liman da za a naɗa iyaye suka haife shi. A shi kenan ya dace ya zama mun haifi 'ya'yan da duk inda ake aikin alkhairi suna ciki, ba 'ya'yan da ke zama bala'i ga al'umma ba. Babu uban da ke alfahari da ɗansa ya zama kidnapper.
Babu uban da ke alfahari da ɗansa idan ya shiga banditry. Babu uban da ke alfahari da ɗansa idan ya shiga kowane nau'i na ta'addanci. Me ake alfahari da yaya? 'Ya'yan da suka tashi a matsayin salihan bayi, da su ake alfahari. Duba yadda tarbiyya ta lalace. Yau muna rayuwa cikin society, respect for elders yayi karanci. Dattawa, mutum yaro zai waye gari bai wuce shekara 15 ba, yana ɗura ashar ga dattijo mai shekara 80 ko 90. Wannan ba haka muka sani a arewacin Najeriya ba. Ba ita ce tarbiyyar da magabata suka mana ba. Respect na malamai yayi karanci. Yadda za a wayi gari a ɗura ashar wa ɗan tasha, wani haka zai kira malamin addini ya ɗura masa ashar. Respect wa sarakuna, iyayen ƙasa, yayi karanci. A da idan mai sarauta ya yi magana, kowa yana girmamawa. A yanzu wani yana wayi gari ko sallah baya yi, amma shi zai fara challenging abin da iyayen ƙasa suka faɗa. Wace al'umma ke alfahari da wannan? Kar mu zama irin halin da Sa'adu Zungur ya bayyana mu, ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Ya ce wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Hatta annabawa fa ‘ya'ya ne salihai Allah yake zaba a cikinsu. Duk annabawan da Allah ya turo, Allah bai turo wani ɗan tasha ba, a'a, salihan bayi yake turowa. Duba kissar Annabi Yahaya: ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidai wa lam yakun jabbaran asiya. Cikin Suratu Maryam, aya ta 12, 13, 14. Wannan babin misali ne. Hatta annabawa a cikin wannan 'ya'ya salihai Allah yake zaba. Ba a taba kawo maka wani annabi aka ce ai mutumin banza ne Allah ya zaɓe shi ba, a cikin salihan bayi ne. Yanzu limamin masallacin nan a cikin mutanen da muke wazatan alkhairi aka zaba, ladanin a ciki za a zaba. Ba za mu je haka kawai mu samu tashar yan wiwi mu ɗauko liman ba, ba a haka. Wannan ke bayyana ba magana da washe ke cewa wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. Ba mai alfahari da mugu, muna alfahari ne da na ƙwarai. Don haka awwaladan salihan taraka. Na uku, au mushafan wa mushafan warrasa. Iya cikin sadakatun jariya, fansan ƙur'anai ana ba da su wa masallatai da makarantu a karanta fi sabilillahi. Wannan hadisi iya daga cikin dalilin da yasa ɗaya daga cikin sarakunan Saudiya ya gina matba'a na ƙur'ani da ake da shi a Madina. Akwai shekara ɗaya da sun buga ƙur'anai sun fi guda kofi miliyan 40 a cikin shekara ɗaya. So fansan ƙur'anai, ka ce Ramadan ya kusa, a kai guda 500 masallacin can, 100 masallacin can, guda 50 can, guda 30 can, iya daga cikin ayyuka na alkhairi. Don ƙur'anin nan iya daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ta'ala ya mana. Ba za mu iya gane girman ni'iman ba sai an yi wani zamanin da zai zo shi da babu ƙur'anin. Akwai zamanin da zai zo shi ana raye a duniya amma ƙur'ani babu shi. Allah ta'ala kada ka nuna mana wannan zamani. Akwai hadisi a cikin Sunan na Imam Addarimi, hadisi na 3209, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa la yusrayanna alal qur'ani zata laila fala yutrak minhu ayatun fi mushafin wala fi qalbi ahadin illa rufi'at. Manzon Allah ya ce akwai zamanin da zai zo, a wani dare za a wayi gari sai wani abu ya zo ya ɗauke ƙur'ani ya shafe shi gaba ɗaya, sai a wayi gari babu wata aya ɗaya ta ƙur'ani da ta saura a bayan ƙasa. Ko da ayan nan a wani littafi aka rubuta, Allah zai goge ta. Sannan za a wayi gari ba mutum ɗaya da ke da haddan aya guda ɗaya a ƙur'ani face an ɗauke ta. Shi yasa a hadisi na 3207 ya ce akthiru tilawatal qur'ani qabla an yurfa. Ku yawaita tilawan ƙur'ani gabannin a ɗauke ƙur'ani ɗin. Ka san malamin makaranta sai a nuna mun lokaci ko? To a yi haƙuri. So barin kammala hadisi ɗin da gaggawa ko? Insha Allah. Don haka au musafan warrasa. Sai na huɗu ya ce wa masjidan bana, da masallacin da aka gina. Gina masallaci babbar ibada ce. Sai dai yau mun wayi gari na wani zamani, wasu suna aiki, wasu kuma suna hisabi wa masu aiki.
Yanzu don't be surprised, a taron da muka yi akwai wani dan boko ya jika da boko, amma fala saddaka wala sallah, ko Fatiha bai iya ba. Yana can sai a kira shi yanzu bayan an gama, sai a kira su za su yi discussion a television. Shin gina masallaci? Sai ce ni fa ina ga akwai misplacement of priority a gina masallaci. Shi ba a unguwarsu bai taba aikin alherin ₦1 ba, bai taba sayan darduman sallah ya bayar sadaka ba, babarsa abin karyawa ya fi karfinta ko bai shafe shi ba. Amma in kun gama aikin wai sai ce ai ba ita ce buƙatar al'umma ba. Buƙatar al'umma yanzu mu duba yadda za mu yi da waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi. Wannan kuɗin gina masallacin da za a ba da jari ne, capital wa matasa. To kai ka je ka nemi capital ka bayar mana. Shi yana da zaune ba bai iya aikin alherin komai ba, sai kun gama aikin alheri wai sai a kira su, wai su ne panel of discussion. Shi kuma ka tsaye da shi, in za ka kashe shi bayi da aikin alherin ₦1,000 bayan ƙasa da yi. Amma shi maganinsa gina masallaci ba daidai ba ne. Ai rashin basira ne. Jami'a fa ta farko a duk duniya daga masallaci ta fara. Don haka masallaci haƙƙinsa ya fi ƙarfin wai kawai ka ce salloli biyar. Mu a wurinmu masallaci wurin sallah ne, masallaci jami'a ce, a wurinmu masallaci wajen meeting ne, a wurinmu masallaci wajen mentorship ne, masallaci wurin karantar da sana'a ne. Duk abin da kake zato ake a wani institution na ci gaba a duniya, a musulunci masallaci wurinsa ne. Jami'ar farko, Jami'atul Kirawain, tana Morocco, shekaranta yau 1,000 da kusan 200, daga masallaci ta fara. Jami'a ta biyu a tarihin duniya ta ce Jami'atul Azhar, an yi ta ta biyu, shekaranta 1100 da yan kai yau, ita ce ta biyu a duk duniya. Jami'a ta uku tana Italy, University of Bologna. Tukunna ta huɗu aka yi University of Oxford, tukunna aka yi Cambridge, tukunna ta gaba aka tafi America aka yi jami'a. Amma Muslim world na da jami'o'i guda biyu a duniya gabanin Bature san akwai wani abu mai suna jami'a, kuma dukkaninsu daga masallaci ne. Jami'atul Azhar daga masallaci ta fara. Su da in kaga ka rena aikin masallaci, shine ba a yi utilizing masallacin yadda ya dace ba. Amma in an yi, to masallaci babu wata matsala da muke da shi face masallaci shine markazin magance ta. Au masjidan bana, au baitan libni sabil bana. Gina masallaci a bada shi waƙafi wa ɗaliban ilimi ko marayu ko matafiya iya daga cikin sadakatun jariya. Au naharan ajira, da kuma samar da idan ruwa, a riƙa shan famfo ne ko rijiya ne ko abin da ya kama da wannan. Ga hadisi nan, afdalu sadaka saqiyul ma, mafi alkhairin sadaka shine shayar da ruwa. Hadisin iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 2366. Yana daga ciki. So da kuma ɗaukan kuɗi mai kauri a ajiye shi waƙafi, duk buƙatar da ta taso na musulunci a yi da wannan. Idan muka kiyaye waɗannan ayyuka, nasihar da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi na a sama wa liman albashi mai kauri da ladan albashi mai kauri ba zai wahala ba, matuƙar kowa a cikinmu ya ba musulunci gudumawar da ya dace. Amma muka bar musulunci maraya, 'yan kaɗan ne suke masa hidima, to lalle ko sama wa liman babban albashin nan zai yi karanci. A wannan taron idan za mu iya haɗuwa mu ce za mu magance matsalar masallatan Sokoto, wallahi azim idan muna da kyakkyawan niyya Allah zai ba mu mafita. Sai ya zama liman an bashi albashin da ya kai na mafi kankanta kwamishina a jiha. In akwai kwamishina a nan ya yafe mini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.